Haka na yi zamana garin nan abin girmamawa, idan za a yi wani abu na addini kamar su sallah sai su ce in shige gaba. Ni kuwa ka san inda jahili duk ya kai na kai. Saboda haka ko sun yi juyin duniyan nan sai in ki. Kowane malami kuwa aka sa sai ya riƙa nannoƙewa dan yana tsoron kada ya yi ɗan ɓata ga kuwa masu abin wato ni. Ina ya Allah babu ya Allah, ran nan sai 'yar sarki ta rasu a wani ɗan ƙauye. Aka gaya mini mu yi shiri mu tafi wajen jana'iza. Na ce to ina hanyar garin? Suka nuna mini suka ce da azahar za a yi mata sutura, saboda haka sai a ɗaura mini sirdi mu yi sauri domin yana da ɗan taɓawa. Sai na ce wa sarki da malaman da za a da su su ci gaba, ni sai na yi sallar azahar nan gida na tare da su. Sarki ya ce to sai a bar mini doki zaɓaɓɓe. Na ce ai ni ba zan hau komai ba. Jama'a suka ce ai masu abu. Ko da suka wuce zuwa hantsi sai na laɓaɓa na fita gari, na kama hanya na yanki daji, na yi ta gudu na yi ta gudu na yi zufa sharaf kamar raina zai fita. Can an kusa da garin sai na tarar da su. Ina daga cikin daji na suna cewa yanzu fa bai taso ba. Waziri ya ce tukuna waɗannan da ke tashi kamar tsuntsaye. Sai na wuce su na yi ta yi har na tarar da wani tafki na tsaya na yi wanka raina ya komo. Sa'an nan na isa garin na tambayi gidan aka nuna mini. Na shiga masallacin ƙofar gidan ina jan casbi. Jimawa kaɗan sai suka iso. Da na ji sun iso sai na fita daga masallacin da tasbaha a hannuna. Na ce sannunku da zuwa. Waziri da mutanensa kowa ya rasa abin da zai ce. Duk na ga sun faɗi a gabana sun yi mini sujjada. Na ce kash subhanallahi, ai sai Ubangiji ake yi wa haka. Da muka ƙare abin da muke yi suka wuto. Ni kuma na bi bayan su na shashato daji na riga su gida. Ka ji irin zaman da na yi a Nasarawa. Da na ga hankalin sarkin ya kwanta na tambaye shi a tara mana tsofaffin ƙasar duka maza da mata in tambaye su ko Allah ya sa waninsu ya taɓa jin labarin ruwan bagaja. Sarkin ya ce to, nan da nan ya tara su na tambaye su suka yi tsit da fari. Sa'an nan wani ɗan tsoho da aka kawo cikin kwando ya jawo gindinsa ya ce na taɓa ji. Sa'an nan ina yaro kakana yana cewa a wata ƙasa wai ita ko rami ko rama, na manta sunan ƙasar, wai akwai wata rijiya bisa wani dutse wadda ake kira kome, wai cikin rijiyar nan ruwan bagaja yake. Amma yanzu ya sarki, in ana so a samu labarin nan sosai har da sunayen garuruwan da na ƙasar sai a tafi Baitul Muqaddas. Wana yana can muna tare aka faɗa mana, da yake ya girme ni wataƙila shi ya riƙe sunan ƙasar da na garuruwan. Da na tashi daga nan ban zame ba sai wani ƙauye ana ce masa Sarai. Na tarar da mutanen ba su da wata ɗabi'a sai tarkon aku. In sun kama sai su yi ta koya masa magana, su yi ta bin gari gari suna sayarwa. Ni kuma sai na samu ɗaya na kama, na ƙi koya masa wani abu. Sai in aka tambaye shi kowace irin tambaya ce ya amsa ya ce haba dattijo, ka dubi kamata ya ce ban yi jaka guda ba. Da na jarraba shi da tambayoyi na ga yana amsa mini haka nan da kyau, sai na ɗauke shi ran nan har kasuwar wani gari a kafa, yana yawo da abina a cikin keji. A kwana a tashi har na kai wani ƙauye wai shi Yalwa na sauka. Ran nan kuwa ran jajiberin sarkai ne. Da dare ina barci sai waɗansu ɓarayi suka zo suka washe ni. Da na ga haka sai na yi salati na ce sata gidan ɓarawo rance. Dare na yi sai na sayi wata sharɓeɓiyar wuƙa na shiga gari yawon sata. Sai na kawo ga wani babban zaure na tarar da waɗansu samari sun kunna fitila suna ƙirgar dukiya don gobe sallah, sun kuwa rufe ƙofar gidansu. Ko da na ga haka sai na ƙyanƙyasa ƙofar, wani daga cikinsu ya ce wane ne nan? Sai na ce ɓarawo ne. Suka ce ɓarawo? Na ce i. Suka ce to da wacce ka zo? Na ce na zo ne don in yi muku sata. Sai wani daga cikinsu ya ce to zo saci. Ni kuma na ce ku buɗe ƙofar zaure mana ku gani in ban sata ba. Sai babban su ya tashi da fushi ya buɗe zauren. Ni kuwa da ganin ya buɗe sai na faɗa ciki fagagam. Na kashe fitilar, na dubi bangon na karta wuƙa, na koma gefe guda na faɗi ris. Na ce wayyo Allah ya kashe ni. Ko da suka ji haka sai suka yi tsammanin wani ɗan uwansu ne na soka. Sai na ga duk sun yi cikin gida da gudu. Na tashi na daɗe kayan su sarai, na bar garin, na tafi wani ƙauye na sayar da su duka na samu kayan sallah. Da aka sauko daga idi sai na fita waje yawo wai ko Allah ya sa in ga idon sani. Ina cikin tafiya sai na ji kamar daga sama an ce himma dai ɗan Shehu. In duba haka sai na ga ashe Zirƙe ne ɗan Muhammad. Muka tafa ya kai ni masaukinsa muka raba dare muna hira. Gamuwan nan ta sa al'amarin duka ya ba mu tsoro. Kullum muka rabu sai ga Allah ya sake haɗa mu kamar dama mun sha magama ne. Da Zirƙe zai yi mini rakiya ya ce ya kamata yanzu mu yi wa juna gafara ga cutar juna da muka yi. Muka gafarta wa juna. Duk da haka ban saki jiki da shi ba dan na san halin mutane. Saboda haka na aro Alƙur'ani da safe muka yi wanka, kowa ya rantse baya sake cutar ɗan uwansa matuƙar ransa. Da gari ya waye na ce masa ni zan wuce zuwa birnin Ƙudus ina ujila ne. Ya ce to mu tafi, mai na ɗaure nan. Muka rangaɗa sai wani gari ƙato. Na ɗauki akuna na tafi kasuwa, yana ce mini menene haka ne nake fama da kayan tsuntsu? Na ce ya sa mini ido dai. Ko da wani bature ya ganni sai ya ce akun na sayarwa ne? Na ce i. Ya ce mini nawa za ka sayar mini? Ni kuwa na ce jaka guda. Sai na ji bature ya yi wata irin magana ko me yake nufi oho. Na ji dai ya ce go away you poor fool. Sai na kada baki na ce kada ka zage ni dan ka san ban iya turanci ba. In kana shakkar abin.
Da na ce, tambayi tsuntsun ka ji mana. Sai na ga ya dubi aku ya ce, wai haka nan ne aku? Sai aku ya amsa ya ce, haba dattijo, ka dubi kamata ka ce ban yi jaka guda ba. Da Zirke da Bature suka bushe da dariya, ya kawo jaka guda su kutum ya bani. Ba mu kwana wannan gari ba, muka bi dare sai Baitul Muqaddas.